Gwamna Abba Kabir Yusuf ya garzaya kotun koli don kalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ranar 17 ga watan Nuwamba a shari'ar zaɓen gwamnan Kano. Wata takardar kotu da BBC ta gani mai ɗauke da kwanan watan 29 ga watan Nuwamba na cewa mai ɗaukaka ƙarar yana kalubalantar ɗaukacin hukuncin da kotun ta yanke a Abuja, amma banda ɓangaren da ya bashi gaskiya. A baya ma jam'iyyar NNPP ta shigar da irin wannan ƙara a gaban kotun koli tana kalubalantar hukuncin ƙaramar kotun akan zaɓen gwamnan Kano na ranar 18 ga watan Maris. Takardun kotun mai ɗauke da sa hannun jagorar lauyoyinsa Chibuwali Olanipekun ta nuna cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na neman kotu ta saurari karar da ya ɗaukaka. Haka zalika ya nemi ta kori korafin jam'iyyar APC sannan ta ba da umarnin tabbatar da zaɓen mai ɗaukaka ƙara a matsayin halittaccen ɗan takarar da ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano na ranar 18 ga watan Maris. Kotun ta ce damarsa ta ƙarshe a shari'ance ta kalubalantar jerin rashin nasarar da ya samu a gaban kotu guda biyu tun bayan kammala zaɓen wata 8 da suka wuce. Hukuncin kotun sauraron korafin zaɓe da na kotun ɗaukar ƙara dukkansu sun baiwa jam'iyyar APC nasara kuma sun umarci hukumar zaɓe da ta baiwa ɗan takararta Nasir Yusuf Gawuna shaidar cin zaɓe. Abba Kabir Yusuf dai ya gabatar da hujja 28 da yake fatan za su zama madogara a gaban kotun koli. Daga cikin hujjojin akwai batun cewa ƙaramar kotu ta yi kuskure a hukuncin da ta yanke game da wata shaida da aka gabatar mai taken PW32 mai suna Dr. Aminu Idris Harbau, abin da ya janyo soken ƙuri'unsa guda 165,616. Abba Kabir Yusuf ya kara da cewa hujjar da shaidar da ya bayar bata iya tabbatar da cewa ƙuri'un ba su da inganci ba. A cewar takardar karar, ƙuri'u 3,936 ne kawai ba su da sa hannu. Wata hujjar kuma ta yi magana ne akan hukuncin da ya ayyana cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da ya shiga zaɓen 18 ga watan Maris, yana mai da'awar takardar rantsuwa mai tabbatar da ingancin bayanan da ya gabatar wa INEC akan takardarsa da kuma katinsa na zama ɗan jam'iyyar sun isa shaida.